Ciwo ne duk ya kukumbure mani.
Ciwon mene ne?
Ciwon ɗan sabara.
To kin taɓa zuwa asibiti ko ko dai?
To kaga na taɓa yin ta nan ga ƙawa ɗan sabara. Kaga nan. Sannan ɗana na da rai ya sai da saniya ya kai ni asibiti. To yanzu ban da mai kai ni.
Yanzu ba mai kai ki asibiti?
Mai kai ni asibiti.
A ɗayan ki nawa?
Ban da ko guda.
Shi ɗai kin ka taɓa haihuwa ko ko dai?
Shi ma ba haihuwa ta yi, ɗan ɗan wana ne.
Ke baki taɓa haihuwa ba?
Ran da nake ko ɓari. Ko ɓari ban taɓa yi ba, ran da Allah ya yi ko ɓari ban taɓa yi.
Maka Allah ya nashi iko ya rasu, ya ban marayu shidda. Ni ma sai a hankali. Ko jari yanzu haka ban da ƙasa. Tiyar gala ce nika yi, in ni yi abin da ni samu nan in taimaka ma marayu da ita, mu samu mu ci. Babu abin taimakawa.
Yanzu baya ga wannan matsala ta ciwo, da wacce matsala kuma ta fuskanta?
Matsala har da ta ɗaki, babu ɗaki. Ɗaki ya lalace, suturar jiki ma ba ta da ita. Ba suturar jiki, abin kwanci ma ba ta da. Kun ga bisa katakon da take da tabarma da gambu.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Masu kallon mu, kamar da kuka gani dai, wannan dattijuwa, an kira mu domin mu ga irin yanayin da take ciki. Kamar yadda ta faɗa da bakinta cewa ba ta taɓa haihuwa ba, ko ɓari rayuwa duniya ta yi. Nan ma gidan nan ɗakin da taka zama ɗaki ne wanda an kaɗan ara mata ta zauna domin ɗan ɗanta ko in ce ɗan ɗan wanta shi adda gidan. Wanda ɗakin ma kusan in ce kangon ɗaki ne. Domin idan mun ka diba nan saman ɗakin ne. Idan an ka yi ruwa jiƙewa ta kai. Nan shi ne ɗakin, kamar ne mun ka diba za mu ga cewa ga nan ɗakin ya fashe ta ko'ina. Kusan ɗakin dai wani kango ne haka, a nan take rayuwa. Wanda kamar yadda an ka sanar da mu, nan ne wurin take yin rayuwa. Ga wannan tsohon gado, sai wannan ƙofa wanda kamar yadda muka gani ɗakin ma kwata-kwata ko abin ga bai da, ko ƙofa ko gambo bai da shi ya, wanda a nan ne take rayuwa. Don haka muna kira ga al'umma mabiyanmu, mun san kuna taimaka ma mutanen da muka aza da cikin tashin hankali da kuma waɗanda ƙila suke cikin rashin lahiya. Ku taimaka ma wannan baiwar Allah da abu biyu. Na farko dai shine ta hanyar ƙila kai ta asibiti domin kula da lafiyarta, domin an tabbatar mana da cewa ba haka take ba a da. Kusan wannan cuta kamar shi shine sa ta kukumburi. Na biyu kuma shine wannan ɗaki da take ciki kusan in ce kango ne wanda ruwa dai ana ruwan sama jiƙewa ta kai. Sannan kuma ga shi dai ko ina dai a yamutse. Ga duk mai son ya taimaka ma wannan baiwar Allah, kamar yadda mun ka saba, za a iya taimaka mata ta hanyar tuntuɓa wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ta hanyar wannan lamba 080 69 80 74 96. Wannan shine number wayar da duk wanda ke so ya taimaka ma wannan baiwar Allah zai iya kira domin a sada shi da ita, ko ta hanyar gyara mata ɗakinta ko kuma ƙila ta kai ta asibiti domin kula da lahiyarta. Kasancewar kamar da muka faɗa cewa ba ta da kowa, ba ta taɓa haihuwa ba, kuma mijinta ya rasu tun shekaru da dama na wuce. Ga kuma mai son ba da tallafi na ƙila ta asusun ajiya, asusun ajiyar mu na banki kowa ya san shi a wannan kafa tamu ta Mai Biredi TV. Kun saba sa tallafi ciki, Allah ya saka muku da alheri. Asusun ajiyar na bankin shine 67 54 75 10 11. Bankin FCMB ne, kuma sunan da ke ɗauke ga wannan asusun ajiya shine Mai Biredi Media Consult. Duk mai so ya taimaka mana, Allah zai taimaka mata ta wannan asusun ajiya. Allah ya ba mu ikon taimaka mata kamar yadda Allah ya taimake mu. Mama, me a sunanki?
Hassan.
Shekarunki nawa?
85.
To mama, ga ki a cikin wannan ɗaki.
To.
Kuma zaune haka. Kamar jikinki, dama haka jikinki yake ko kuma dai daga
Ciwo ne duk ya kukumbure ma jiki.
Ciwon mene ne?
Ciwon ɗan sabara.
To kin taɓa zuwa asibiti ko ko dai?
To kaga na taɓa yin ta nan ga ƙawa ɗan sabara. Kaga nan. Sannan ɗana na da rai ya sai da saniya ya kai ni asibiti. To yanzu ban da mai kai ni.
Yanzu ba mai kai ki asibiti?
Mai kai ni asibiti.
A ɗayan ki nawa?
Ban da ko guda.
Shi ɗai kin ka taɓa haihuwa ko ko dai?
Shi ma ba haihuwa ta yi, ɗan ɗan wana ne.
Ke baki taɓa haihuwa ba?
Ran da nake ko ɓari. Ko ɓari ban taɓa yi ba, ran da Allah ya ni ko ɓari ban taɓa yi ba.
To wannan ɗakin da kike ciki fa, gidan ɗan ɗanki ne ko kuma dai gidan da mijinki ne ya rasu ya barki?
A'a, gidan ɗana ne.
Ok, ɗan ɗan.
Ɗan ɗan wana inda marayun ganin nake nan ya mutu ya bar ni.
To shi ko da ya rasu ne bai da hali ko ko abin yake?
Shi wa?
Shi ɗan ɗan wan naki.
Yana da hali ne, rasuwa ta kawo haka. Rasuwa ta
To yanzu wasu za su ga wanga bidiyo su zo su taimake ki.
To.
Kina da akwai, yanzu wani irin taimako kika so a maki?
Na taimakon da ka so dai jikina ya huce da ɗan sabaran. Ko tashi ban iya yanzu da ka ganin zanne ko kwanci sai an riƙa ni in kwanta. Haka ta ne ta ka wahala da ni.
Kuma in an je asibiti lafiya lau ana iya maki abin da ya dace?
To kila ana iyawa. Da likita ba abin da bai iya ba ko?
Yanzu akwai wani wanda ka zuwa nan kila ana maki wani abu?
Sunu sun gaba?
Yaushe an kai ki asibitin?
Eh?
Yaushe an kai ki asibitin lokacin da yana raye?
An kai.
An kai ki asibiti?
A'a, ba a taɓa kai. Sanda ƙafar ga ta yi min ciwo, ka gani duk ɗan sabaran ne. Sai ta yi kai ni asibiti, an ka kai ni zakka da waƙafi. Asibitin Maji. Nan an ka kai ni.
Kin ka ji sauƙi?
In ji sauƙi ni warke.
Eh. To yanzu idan ana so a taimake ki, wacce unguwa kike a nan cikin garin Gusau?
Ina mutar da Isa ga nake. Bayan gidan ɗan Fulani mai doya nan nake, da Isa ga nake.
To daga ƙarshe wani kira zaki ga al'umma na cewa duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimake ki domin hitar da ke daga cikin wannan ƙangin da kike ciki?
Ni da ruwan da Allah ba iko shigo ya taimaka.
Kaga bai Allah zaman sarakuwa ta ta kai.
Idan na fahimci ki kenan mahaifiyar mijinki ce.
Eh, amma ba ita ta haihuwa ba.
Okay. Yanzu yana ina?
Ya rasu.
Shekara nawa?
Shekara 4.
To shekara 4 da ya rasu, tun lokacin zuwa yanzu. Da tun kafin ya rasu ya ɗauko ta kawo ta nan ko kuma?
Eh, tun da rayuwa ta.
To shi ka ɗauka ɗawainiyar?
Shi a ɗawainiyar ta, ci cinta, shanta, suturarta, maganinta, ko waje bai barin ta zauna. Shaidu ne na shi ya wallahi. Cikin tsahin ga.
To yanzu ha?
Yanzu to daɗa mai taimaka Allah ya nashi iko ya rasu. Ya ban marayu shidda. Ni ma sai a hankali. Ko jari yanzu haka ban da ƙasa. Tiyar gala ce nika yi, in ni yi abin da ni samu nan in taimaka ma marayu da ita. Mu samu mu ci. Cikin ruhin asirin Ubangiji.
Wani yanayi take ciki yanzu haka?
Yanzu yanayi na ɗan sabara ne take ciki. Ta kumburi. Ba ta yanzu sai na kwantar da ita sai na tayar da ita. To kowace lokaci asibitin Maji ne an kai mata aiki. An kai mata aiki da shekara 9.
Yanzu mata aiki?
Eh, ya yi mata wannan aikin. Shekara 9. Duk kwalban magani 20,000 take. Wancan yanayi da ya taso mata bai da rai. An ka tai zakka da waƙafi. Yanzu haka takardar tana can. Ƙahwar ta kumbure kamar wadda ta yi yana da rayuwa. Abun da ya kashe ta da yana da rayuwa 140,000. Wallahi hatta da maraƙar sunan yaro ina da ciki sai da ya sai da ita. Sannan an ka gama an kai magani.
Ta ji dama. Yanzu kuma an ka koma yanzu da babu rayuwa. Ya ciwon ya koma ya dawo mata. Babu abin taimakawa.
Yanzu baya ga wannan matsala ta ciwo, da wacce matsala kuma ta fuskanta?
Matsala har da ta ɗaki, babu ɗaki. Ɗaki ya lalace, suturar jiki ma ba ta da ita. Ba suturar jiki, abin kwanci ma ba ta da. Kun ga bisa katakon da take da tabarma da gambu. Gaya, ka gani?
Na gani.
Ka gani duk ɗaki ya mutu.
To Allah sa a dace.
Amin.
Allah koro masu taimaka mata.
Amin summa amin.